Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare da sallama masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Kana sannunmu da haɗuwa cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta, wanda yake bawa 'yan ƙasa damar faɗin albarkacin bakinsu ba tare da ƙetare iyaka ba. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, sunana da Musulman Muhammad a wannan lokaci da za mu gabatar da shirin da taimakon abokin aiki.
Masu sauraro, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban a cikin wannan sabon shiri na Kowane Gauta.
Sai a biyo mu domin jin yadda shirin zai kaya. To Salisu, barka da warhaka.
Barka ka dai, Adamu.
Da fatan an lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya Najeriya?
To, Najeriya ga ta nan, sai dai mu ce alhamdulillah, Adamu.
Gaskiya dai.
Amma dai abubuwa na ta Babu shakka.
daɗa su kurkucewa.
To amma ba a ce su kurkucewa baki ɗaya ba. Idan an bi ta ɓarawo an ce Yawa, ita zalika an ce idan ɓera da sata.
ta bai sawu ba. Daddawa ma da wari.
To kusan matsalar Najeriya ina ƙoƙarin haska ma cewa ta shafi shugabannin, haka zalika ta shafi mabiya.
Kuma kamar yadda masu iya magana suke cewa ƙarfe ɗaya baya amo ko?
Babu shakka. To amma duk da haka, Adamu, akwai wani yunkuri da gwamnatin tarayya ta fara yi wanda ana ganin kamar zai iya zama sauƙi ga halin kunci ko raɗaɗin rayuwar da al'ummar ƙasa ke
Ai a cikin farkon wannan makon, tun daga ranar Litinin, gwamnatin ta tarayya ƙarƙashin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akwai wasu tsare-tsare da ta fito da su duka domin dai da nufin a ga an sauƙaƙa al'umma, a ta rage musu wannan raɗaɗin da ake ciki. Kaga akwai batun bawa gwamnoni shinkafa mota 20-20 ta Ga takin zamani, ga waye ga waye.
Ga takin zamani. Ga lamunin can shi kansa na ɗalibai na karatu.
To. Wanda za a dinga ba su rancen kuɗi ba domin su samu damar yin karatu.
Ga buɗe boda.
Ga buɗe boda.
Tare da ɗauke haraji.
Na shigo da kayayyakin wanda za su shigo da su ba.
Haka.
Kaga na baya bayan nan wanda za mu iya cewa a jiya shi kuma aka yi tashi da shi, sanarwar da babban bankin ƙasa duka dai kaga wannan dai shirye-shiryen manufofin ita gwamnatin ne Ahmad Tinubu ta sanar da cewar daga yanzu za a dinga sayar da dalar Amurka a kan naira 1,400 da naira 50 ga 'yan canji.
Na sauƙaƙa rayuwa ba.
Sannan kuma ta ba wa su kansu 'yan canjin damar ƙara su mallaki
ƙarin adadin kuɗin da za su iya neman ita dalar da su ba.
Dalar da ta dinga ba su ba.
Babu shakka, ka san duka da waya ƙoƙari ne na ganin cewa an farfado da darajar naira, wanda ana ganin yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake ganin hauhawar farashin kayayyaki.
Ai wasu suna ta ganin cewar yadda aka ƙyale ita dalar tana cin karanta babu babbaka a kasuwar musayar kuɗaɗe, wannan ne yake sanyawa komai zaka ga yake hauhawa, musamman ta fannin abubuwan da ake shigo da shi, wani lokacin hatta abubuwan ma da ake sarrafa shi a nan gida.
To idan har abin ya ɗore, Adamu, zaka ga ƙwarai da gaske za a samu sauyi daga farashin da ake gani ko kuma tsadar ita kanta dalar, wanda kuma ana ganin raguwar abubuwa su ma za a samu sauƙin su cikin nufin Allah.
To Salisu, ka san ba wai ga iya nan cikin gida Najeriya ba, akwai makociyarmu jamhuriyar Nijar da su ma a cikin 'yan kwanakin nan suka shiga cikin farin ciki da jin daɗi bisa samun ragin farashin yadda ake sai da man fetur a ƙasar.
Kamar yadda gwamnatin sojan ita jamhuriyar Nijar ta fitar da sanarwar, a yanzu haka dukkanin lita ɗaya na fetur zai koma sefa 540.
Yayin da farashin diesel zai kama a kan sefa 618.
A maimakon baya da ake sai da shi kafin wannan ragi da ake sai da shi akan sefa 668.
Kuma Salisu, ka san ita gwamnatin sojan jamhuriyar Nijar ɗin ta ce wannan mataki da ta ɗauka zai fara aiki ne daga ranar 23 ga watan Yuli da muke ciki.
Duka dai ita ma ƙoƙarinta wai na rage wa al'ummar ƙasar raɗaɗin rayuwa. Ka san shi matsalar tattalin arzikin nan, Adamu, ba wai iya Najeriya kaɗai ba, ba wai kuma iya ƙasashenmu na Afirka kaɗai ba, kusan duniya Wato gwargwadon yadda ƙarfin tattalin arzikin ku yake a baya, gwargwadon yadda za ku riski wannan matsi da aka shiga.
ne. Shafa duniya gaba
Idan kun shirya za ku ga abin ya zo muku da sauƙi. Rashin shirin ku kuma wannan ku kuka sani. Duk da dai ita jamhuriyar Nijar ai kaga kusan yanzu takun saka aiki tsakaninta da wannan ƙungiya ta ECOWAS, ƙungiyar raya ƙasashen Yammacin Afirka kenan ko?
Har ma da waɗanda za a iya cewa kamar iyayen gijiyarsu ne, kamar su Faransa da kuma sauran wasu ƙasashe, duk suna takun saƙa da su.
To amma daga matakan kaga da yanzu ita ma gwamnatin sojin ke ɗauka, Adamu.
Ai dama tun lokacin da su sojojin suka zo suka hamɓarar da ita gwamnatin shugaba Bazoum, suka bayyana cewa akwai dalilan da ya sanya suka ga dacewar a ga an yi wannan abun domin dai a ga an inganta rayuwar al'ummar ƙasar ta Nijar, domin halin da suke gani kamar ƙasar a cewar su ta shiga.
To kaga idan har Allah ya sa, Adamu, aka samu daidaito tsakanin ita jamhuriyar Nijar ɗin da wannan ƙungiya ta ECOWAS, wato al'amarin ina ganin kamar za a ƙara samun bunƙasar al'amura da kuma ci gaba. Za ka ga akwai cinikayya tsakaninmu, za su shigo su sai kaya, mu ma za mu shiga mu sayi kaya, musamman lokacin da ake ganin an buɗe boda tsakanin kwanaki 150 ɗin nan da gwamnatin tarayya ta ce ta ɗage Yawwa, ta ɗage dukkanin wani haraji
Boda ba. Kaga kimanin watanni 5 kenan. In dai akan abubuwan ci ne.
Na ci, musamman shinkafa, wake, masara, Alkama da makamantansu.
Taliya.
To kaga kusan za a samu sauƙi ƙwarai da gaske akan abubuwan da ake gani yayi tsanani na ƙarin farashin kayayyaki.
To wannan sai dai mai fatan Allah Ubangiji ya sa hakan ta tabbata. Mu sake dawowa Najeriya.
Najeriya, kamar yadda sanarwa ta fita tun ajiya, tuni aka cimma daidaito tsakanin ɓangaren gwamnati da kuma gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago.
Inda ka san a jiya ne gwamnatin tarayyar Najeriya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta bayyana matsayarta na cewar za a dinga biyan naira 70,000 na mafi ƙarancin albashi, maimakon waccan tunja-tunjar da aka yi ta yi tsakaninta da 'yan kwadagon na naira 250,000.
Wanda kuma a ɓangaren gwamnatin tayinta a baya kafin wannan ƙari na naira 70,000, Adamu, naira 62,000 ne, wanda ƙungiyar kwadagon ta ce a'a, ba zai yiwu ba. To amma idan za ka iya tunawa, gwamnoni suka ce ko da naira 62,000 ɗin nan aka tsaya, Ba lalle su iya biya ba.
su fa ba lalle su iya. Ai idan ka yi waiwaye za ka ga a halin da ake ciki naira 30,000 da wani abu na mafi ƙarancin albashi ma akwai jihohin da dama ba sa iya biyan su.
Yanzu kuma gashi an aminta da naira 70,000, wanda ba wannan ce ba magana, Adamu. Shin ina matsayin ƙungiyar ƙwadago da ta kafe kai da fata ta ce sai naira 250,000 za ta iya lamunta a matsayin mafi ƙarancin albashi tsakaninta da gwamnatin tarayya?
Tambayar da muka jefa wa Comrade Kabiru a Domin Jibir kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa.
To ba wai 70,000 ɗin ba ce kawai, akwai sauran abubuwa da aka yarda da su wanda muna ganin cewar za su taimaka wa ma'aikata. Misali na farko, a yanzu dokar da take ƙasa ana sabunta mafi ƙarancin albashi bayan duk shekara 5, amma an yarda cewar abin da za a tura majalisa ta yi doka za a dawo da shi a dinga sabunta shi a shekara 3. So da haka kaga cewar maimakon a sabunta shi sau ɗaya a cikin shekara 5, za a sabunta shi kusan sau biyu kenan. Na biyu kuma akwai manya-manyan motoci masu aiki da gas waɗanda ake kira CNG wanda suke ɗaukar mutum 100-100. Gwamnati ta yi alkawarin za ta raba su jihohi domin su dinga tallafawa ma'aikata wajen zuwa wajen ayyukansu, kuma za a yi encouraging ɗin su gwamnoni akan cewar lalle lalle su ma su taimaka ma'aikatansu domin rage musu hanya ta sufuri. Sannan kuma gwamnatin tarayya ta yi alkawarin za ta tallafa wa jihohi kansu da kuma kamfanoni masu zaman kansu domin ya zama cewar kowane ɓangare ya yarda da wannan mafi ƙarancin albashi na 70,000. Akwai ɓangare na harkar noma da kiwo wanda su ma gwamnatin tarayya ta yarda cewar sabuwar ma'aikata da ta kirkiro mai kula da dabbobi da kuma ma'aikatar aikin gona za su haɗa kai su fito da tsari wanda ma'aikata za su amfana da wannan tsari domin su rungumi noma da kiwo. To wannan suna ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muka amince da wannan 70,000. Kuma alhamdulillah yau Juma'a mun zo mun yi taro na majalisar koli na ita wannan ƙungiya ta hanyar yanar gizo wanda ya haɗa da shugabanni na ƙasa da kuma shugabanci na jihohi baki ɗaya, kuma mun baje musu dukkan abubuwan da aka tattauna a wajen wannan taro, kuma wannan taro ya amince da abin da shugabanni suka zartar a jiya kenan. To yanzu abin da ya rage shine gwamnatin tarayya ko kuma ofishin shugaban ƙasa zai tura wannan yarjejeniya zuwa ga majalisar ƙasa wanda ita kuma za su tattauna su mai da shi ya zama doka, sannan kuma sai a zo a fara biya a dukkan ƙasan nan da jihohi da kuma kamfanoni masu zaman kansu. Kamfanoni masu zaman kansu ma daga cikin abin da muke nema har da cewar a dawo da mafi ƙarancin ma'aikata a kamfani, maimakon ma'aikata 25 yanzu da ake amfani da su, ya dawo cewar mafi karanci zai zama idan kana da ma'aikata guda biyar, to wannan mafi ƙarancin albashi ya zama wajibi ka biya su. Kuma alhamdulillah majalisar koli ta ƙungiyar nan tamu ta kwadago mu a yau ta sahale mana akan wannan abu da aka yi.
To.
To Adamu, kaji waɗansu daga cikin dalilan da ya sanya ita ƙungiyar kwadagon ta aminta da wancan tsari na naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan Najeriya.
Ka san amma ba nan gizon yake saƙa ba.
To a ina yake saƙar, Adamu?
A gefe guda akwai masu sharhi kan al'amuran yau da kullum.
Irin sa Amanallah Ahmad Muhammad.
Wanda yake kallon ita wannan naira 70,000 ba komai bace a yanayin da ake ciki a halin yanzu.
Musamman idan an yi duba da yadda farashin kayayyaki ke ci gaba da hawa, wadda kuma yana ganin ƙarin albashin ba zai tsaye da ƙarin wancan farashi ba.
Da kuma waɗanda watakila su ba ma ma'aikatan ba ne, wanda ana ganin su suka fi yawa a ƙasar.
Duk lokacin da ake ƙarin albashi, za ka ga abubuwa a kasuwa farashinsa ya daɗa ƙaruwa. Abin da muke cewa a turance, za ka daɗa samun inflation. Saboda kuma yanzu ita inflation guda biyu ce ta haɗa wa Najeriya. Watan akwai abin da muke cewa hyper inflation da kuma abin da muke cewa galloping inflation. Watan hauhawa yana faɗaɗa kuma yana tafiya gudun doki, abin da yake faruwa kenan a Najeriya. Saboda haka tsare-tsaren tattalin arziki wanda suka kawo wa ƙasar nan tun lokacin Muhammadu Buhari zuwa ita gwamnatin Ahmed Bola Tinubu, na farko shine massive devaluation na naira. Na biyun su shine ƙarin kuɗin mai. Na ukun su za ga an zo an ƙara kuɗin wuta. To yanzu ka zo ka ƙara albashi. Albashin nan misali in ka koma abin da muke cewa OPS, wato private sector, za ka ga su ma yanzu masana'antu da kamfanoni duk za su ƙara wa kayan su farashin. Saboda haka an yi baɗi kusan babu rai kenan, Malam Abdullahi.
Tunda a ra'ayinka wannan ƙarin albashi hauhawar farashi zai ƙara kawowa, ina mafita?
Mafita na faɗa maka, in ka duba yanzu kamar yadda wannan yake faɗa ne, misali Ndume, sun ki tsayawa a declaring the state of emergency din akan tattalin arzikin, Malam Abdullahi. Kamata a kafa mushi dokar ta ɓaci, a zo a yi zaman gaskiya. Ƙara albashi ba shine matsalar ma'aikaci ba. Yanzu an ce naira 70,000, naira 70,000 a yau ba za ta sai mishi buhun shinkafa ba, naira 70,000 ba za ta sai mishi garwan mai ba, naira 70,000 ba za ta biya mishi kuɗin mota ya je dawo wurin aiki ba. Saboda haka ƙarin albashin nan kullum musifa ne, bala'i ne ga tattalin arziki. Kamata ya na farko na faɗa maka a dawo a rage kuɗin man da aka ƙara. Na biyun su jingina wancan tsare-tsaren tattalin arziki na Bankin Duniya da Bankin Lamuni, su zo su dawo da darajar kuɗin ƙasar nan. Na uku sun kamar ƙare-ƙaren kuɗin lantarki na faɗa maka, da ƙare-ƙaren kuɗin makaranta na babu gaira ba dalili. Duk waɗannan abubuwa su ya kamata baki ɗaya a zo a jingine su, kamar yanzu yadda kaga an yi a Kenya. Duk wannan tsare-tsaren tattalin arziki wanda ya sa mutane cikin musiba a Kenya baki ɗaya yanzu shugaban ƙasar ya janye shi. Sannan a daina zuwa ana kasafin kuɗi mai wawage kyam gibi, abinda muke cewa deficit budget, abinda suke ta yi kenan. Ko yanzu wannan satin abinda za a tafi nema ko kuma aka kai kware-kwaren 6 trillion, 6 trillion ɗin, $6 billion ɗin nan, ba mu da waɗannan kuɗin a ƙasa. Amma in ka duba ana ta kasafin kuɗi which is not realistic.
To kaji guda cikin 'yan gwagwarmaya kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, Amanullah Ahmad Muhammad.
To ina ga tunda muna wannan batun, mu leƙa Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya, Salisu.
Zauren majalisar shi ma ya yunƙuro, Adamu, duka dai a ƙoƙarin ganin an sauƙaƙa wa al'umma raɗaɗi da ƙuncin rayuwar da suke ciki.
Inda a jiya majalisar ta sanar da wani mataki na ganin ta taimaki mayan talaka na rage albashinsu da kaso 50.
Wanda an daɗe ana kuka, Adamu, ana ganin kamar 'yan majalisar nan kamar banza suke ci.
Gaskiya ne.
Idan an yi duba da kunci da al'umma ƙasa ke ciki. Wanda kuma ka san albashin, Adamu, bai haɗa da allowance allowance ɗinsu ba.
Baka ji wasu suna ta kalubalantar su ba, suna cewa da ma allowance allowance ɗinsu suka rage, wanda shine yake jan maɗuɗan kuɗaɗe kamar yadda ake ambatawa.
Daga cikin masu irin wannan ra'ayi akwai masanin tattalin arzikin nan Dr. Abdulsalamu Muhammad Kani.
Wanda yake cewa matakin da 'yan majalisar tarayya suka ɗauka na sadaukar da rabin albashinsu wani abu ne da za a yaba musu a daidai wannan lokaci.
Sai dai kuma ya ce akwai sauran rana a kaba idan an yi duba da tarin allowance allowance ɗin da muka yi magana a baya suke karɓa.
Abin da suka yi abin a yaba musu ne matuƙar gaske, kuma haka ya kamata shugabanni su zamanto masu tausayi, masu kishin al'umma, kuma yin ire-iren waɗannan abubuwan yana ƙara raguwar talauci, ayyukan yi su samu, walwala da jin daɗi ya dawo fuskokin al'umma. Amma inda gizon yake saƙa, kaso 50 na albashi suka rage, ba na allowances ba. Kaga albashin kowane ɗan majalisa bai kai naira miliyan 1 ba, haka shi ma sanata. Kaga gudunmuwar da wannan abin zai ko tasirinsa wajen rage yunwa a Najeriya, to ba fa wani tasiri ne na a zo a gani ba. Da sun sani, kamata ya yi su ce allowances allowances da muke karɓa mu 'yan majalisu kimanin miliyan 10, to mun rage wannan kuɗin da kaso 50. Haka sanatoci sai su ce mu ma allowances da muke karɓa sama da miliyan 12, mun rage kaso 50. Amma ka ce ka rage kaso 50 na albashi, albashin kowannen Fa bai kai naira miliyan 1 ba. Saboda haka muna fata nan gaba su ƙara yin wata bajinta, su ce allowances ɗinmu ma a rage shi da kaso 50, ko su ce kai wacce doka da ta ce a ba mu rancen kuɗin siyan motoci, sanatoci an ba su miliyan 160 60, 'yan majalisa an ba su miliyan 130 30, su ce wannan doka a ɗauko ta a yi mata gyara, a soke irin waɗannan abubuwan har sai mun ga sanda tattalin arzikin Najeriya ya dawo hayyacinsa.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, malami a Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke nan jihar Kano.
To Adamu, da wannan batu mu dawo siyasar jihar Kano, wanda ka san a baya-bayan nan, tun bayan kudirin da sanatan kudancin Kano, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya bayar, ake ci gaba da samun musayar yawu tsakanin masu ruwa da tsaki a jihar.
Ka san akwai waɗanda suka nuna kushe ga wancan yunkuri na shi Sanata Kawu Sumaila. Yayin da masana da kuma su kansu al'ummar da suke wannan ɓangarorin suke kallon wannan wani ci gaba ne da zai samu jihar Kano da kuma shi kansa wancan yanki da ake wannan fafutukar domin al'ummar gurin.
Daga cikinsu akwai Right Honorable Alhassan Abubakar, wanda yake ganin cikin dalilan da ya sanya suke neman a baiwa wannan yanki nasu jiha har da yawan tarin mutanen da suke da su.
Magana ta jiha magana ce ta al'umma. In ka duba al'ummarmu da take kunshe a wannan ƙananan hukumi namu 16, ai tankan suke da wasu jihohi na kudu wadda zaka ga ƙananan hukumi nawa suke da su, 8, 10, 12 da sauransu, kuma adadin jama'a su ai ba su kai ma na yankin wannan Kano ta Kudu tamu ba. So wannan ai duk abu dai a rayuwa a koma mai ai al'umma ake, kuma muna da al'ummar. Saboda haka wannan shine dan da yasa ya kamata a ce an yi, saboda magana ce ta ci gaba. Dan ka zo kana neman jiha, suna fitinannu, amma mu ba magana fitina ce a gaban ba, magana ce ta ya zamu mu nemo wa al'ummar mu abin da zai ciyar da su gaba. Ai ba magana wani fitina nan, wanda bai fahimci abu ba shi ke magana fitina. Maganar mulki ba maganar mulki ba ne, za ka iya zuwa ka yi fafutuka, ba lalle ne kai mulki a kai ba. Ai da ɗa da siyasa da arziki mutane suna yin su, Allah ne kawai ya san wanda zai mora. In ka zo ka yi fafutuka an yi jiha wanda za su zo nan gaba, kai ne mahadika ture mayi za ka yi, ai ya ɗan lokaci za ka yi wani ya ɗauka. Kuma in kai ka zo daga cikin al'umma da za su mora, percentage nawa ne kai da kai creating wannan? Kuma ba sabon abu ba ne maganar neman jihar Tiga, abu ne wanda aka daɗe ana yin sa. Idan wata jiha ko kuma wani geographical zone a kudu zai fito yi magana jiha, me laifi dan daga jihar Kano wadda ya kamata a ce an samu at least jiha uku wani ya zo ya yi magana? Magana muke ta ci gaba na al'ummar mu.
To Salisu, ka san ba wai ga iya Honorable Alhassan Abubakar ba, akwai Alhaji Kabiru Muhammad Gwarmai, wanda shi ma ya furta irin waɗancan kalamai na takwaransa, wanda yake cewa masu ƙalubalantar waccan gwagwarmaya da suka sanya a gaba ta neman jihar tasu ta Tiga, to da alama dai ba mutanen jihar Kano ba.
Kuma ya ce ba masu son cigaban al'umma ba ne baki ɗaya, musamman idan an yi la'akari da irin cigaban da suke tunanin idan an samar da wannan jiha ta Tiga zai samar ga al'ummar baki ɗaya.
Dan a gaskiya in aka yi haka ci gaban Kano ne. Mu ba neman mu wata fitina ba, ba neman mu wani tada hankali ba, a'a neman jihar Tiga muke, kuma halal ne mu nema. Neman nan da mu aka fara shekara 44 da biyar da suka wuce, yau Allah ya kawo mu, mun kuma gani kuma muna neman haka. Saboda haka duk wanda yake ce mana ko yake ganin fitina ce muke taso, to ba dan Kano ta Kudu ba ne. In ba dan Kano ta Kudu ba ne, kamata yayi shiru da bakinsa. Ba mu da buƙatar komai sai kawai ai mana jihar nan ta Kano ta Kudu muke nema a jihar Tiga. Saboda haka wanda duk zaka ji ya taso da neman wannan jiha kar a yi ta, to ina tabbatar ma ba dan Kano ta Kudu ba ne. Amma in dan Kano ta Kudu ne, halalinta ne, to babu shakka yana son a yi wannan jiha. Dukkanin in dai magana ce ta tattalin arziki, to sai a rushe su banda jiha guda biyu. Abin da muke so shine jihar nan ta Kano ta Kudu, wato Tiga State, idan an yi ta, muna da ma'adanai a ƙasa da yawan gaske, ai mun cancanta. Saboda haka ba zancen tattalin arziki ko rashin sa, tattalin arziki abin ƙauna ne, abin so ne, amma hakika mu kan muna da wannan tattalin arzikin a Kano ta Kudu. Za mu iya riƙe kanmu, a tsamo mu duk a kora mu Kano ta Kudu guda nawa muke harkar gwamnati gaba ɗaya. Saboda haka in an nema an tsame mu an tura mu, za a gani muna da yadda za mu riƙe jihar nan in Allah yadda.
Alhaji Abubakar Muhammad Gwarmai kenan, ɗaya daga cikin dattawa masu fafutukar ganin an samu jihar Tiga a daidai wannan lokaci da suke fata.
To Adamu, kamar yadda muka ambata, ka san Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila shine ya ɗauko wannan batu.
A zauren majalisar dattawa, wanda kuma ya samu karɓuwa daga ɓangarorin al'umma daban-daban ba tare da yin la'akari da ita jam'iyya ba.
Dalili da ya sanya kenan Sani Tanga Dala kasan guda ne daga cikin hadiman gidan siyasar shi Sanata Kawu Sumaila.
Babu ko shakka, wanda yake ganin a madadin dukkanin kafatanin ahalin siyasar gidan shi Kawun suna godiya ga dukkanin waɗanda suke yabawa da wannan ƙuduri da kuma gwagwarmayar da shi sanatan ya sanya a gaba.
Sai dai bai gushe ba Salisu, kasan ya zo da jan hankali ga wasu daga cikin ahalin 'ya'yan jam'iyyar tasu ta NNPP da ma jagororinsu.
Ƙarƙashin jagorancin babban kwamiti na siyasar gidan Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, muna miƙa godiyarmu ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya bisa yadda suke ba da goyon baya da addu'o'i ga sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Godiya ta musamman ga 'ya'yan jam'iyyar APC tun daga kan Musa Iliyasu Kwankwaso zuwa Sa'aro mai magana da yawunta zuwa 'yan midiya, sojojin baka da 'yan social media na jam'iyyar APC. Godiya ta musamman ga 'ya'yan jam'iyyar NNPP, wasu daga ciki 'yan social media da sojojin baka. Godiya ta musamman ga 'ya'yan jam'iyyar PDP, 'yan media, sojojin baka da 'yan social media. Muna matuƙar godiya bisa yadda kuke ta ba da gudunmawa da kare muhibba da martaba na shi wannan sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, musamman bisa ƙudurin nan na ƙananan hukumomi da ya kawo da kuma ƙuduri wanda ya kawo cewar suna so a yi jihar Tiga. To Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan muna so mu yi jan hankali ga jam'iyyar NNPP, musamman gwamnatin jihar Kano. Da farko dai akwai wani yaro Salisu Yaya Hotoro ya taɓa yin rubutu akan mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Sannan na biyu akwai advisor wanda yake ba wa jam'iyyar NNPP shawara, wato Sunusi Siraja Kwankwaso, shi ma ya yi magana akan Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Muna kira ga ta gwamnatin jihar Kano domin ta ja musu kunne bisa yadda suka zo suke maganganun da babu su babu alamar su, wanda kawaici ne yasa ake yin shiru, ba a so a yi maganganu.
Da yake Salisu Sani Tanga Dala yabo yake yi ga sanata, mu leƙo yankin Kano ta Tsakiya inda suke da wakilci a wancan zaure na Sanata Rufa'i Sani Hanga.
Yankin da Sani Idris Ɗan Kunkuru ya zo domin bayyana jin daɗi ga Sanata Rufa'i Sani Hangan, musamman ma kan irin ƙoƙarin da yake wajen kyautata wa mutanen da yake wakilta.
Sannan kuma muna so mu ganar da wasu mutane waɗanda ba sa iya fahimtar ya ma siyasar Kano take. Eh, Kano muna da sanatoci guda uku, amma ku iya gane cewar iya Kano Central local government 15, yanzu ka ɗauki iya Dala, in ka ɗauko Kano ta Kudu ya ka haɗa local government sama da guda huɗu, sannan za su kai population ɗin wannan gurin. Ai Kano Central gida ne wanda duk wanda ya riƙe wannan gida ne na manya, gida ne na iyaye. Al'umma da suke cikin Kano Central ba su ne a Kano ta Kudu ba, ba su ne a Kano ta Arewa ba. Kuma ina mai tabbatar muku wannan gori da kuke, lafiya ta Allah ce. To alhamdulillah Allah ya baya lafiya, domin hilaru ta zama ta waje ce an ganta, wasu kuma tasu ta ƙwaƙwalwa ce, amma duk da haka muna musu fatan su ma Allah ya ba su lafiya. Ba dan koyi ba, siyasa ake. In magana empowerment kuke, kujera. In magana constituency aikin kujera, kuma manta kuke hasara ta gare muku ido, ba kwa bibiya aikin da sanata yake da kuna bibiya.
Na batun ƙuduri kuma da ake tashi a zauren majalisa a gabatar.
Ka cire maganar wannan kuduri, yanzu magana fa yake cewar idan fa ba a gyara dokar ba, maganar a ce wai an raba local government da gwamnoni, ya ce wannan zancen shifcin gida ne. Mu kuma ba ruwanmu da kacici kacicin ka, kacici kacicin ka can daban. Zaura yana ganin mutuncin sanata, sanata yana ganin mutuncin Zaura, amma muna fata ka nemi sana'a, ba sai ka zo ka ci mutuncin mai girma sanata Hanga sannan Zaura ya baka abu. A'a, mu ba ma rigima da Zaura, kacici kacici daban, ba Zaura izo i batanci da har ya gurfana a gaban kotu ba. Kai ne kai batancin ka mai huddadu, kuma ina mai tabbatar maka mai huddadu, idan baka ganewa za mu gane da kai lokaci ne ba ma ka iya gane dokan kotu ko wata kauke cici kacici ku na haɗa kacici kacici da harkar sanata. Sanata Rufa'i Hanga yanzu ya fara bulbulo muku aiki.
Sani Idris Ɗan Kunkuru kenan.
Muna da cikin gidan jam'iyyar tasu ta APC a dinan yankin ko?
A kuma Kano ta Tsakiya.
Inda muka karɓi bakuncin Hajiya Hajara Ummi.
Ta zo yin godiya ne ga Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiya.
Bisa ganin irin taimakon da yake yi musu na ɗaukan nauyin 'yarsu da take fama da jinya tsawon lokaci.
Akan taimakon da aka mana da tallafin da aka yi mana. Mun sha wahala 100% a baya. AA Zaura, to mun gode. Allah ya tsare ka daga sharrin mashiranta. Allah ya kare ka. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka. Ga taimakon da ya mana akan yarinya, kan jinyanta, ɗaukan nauyinta, komi da kuɗin operation da shauransu, to mun gode fa. Da an mana operation kashi biyu, an yi an kuma yi, to za a yi na uku ne muka ce a'a gaskiya.
A tura mu Kano ko za mu sami nasara a can. Kuma muna zuwa, Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ɗora mu a dace. Daga Kaduna muke, bai san mu ba, Allah ne ya haɗa mu a asibitin Nasarawa. Zo gaishe da marasa lafiya akan abin da ya saba yi, har mu ma Allah ya ɗora mu a kai. To mun gode, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya tsare ka daga sharrin mashiranta, Ubangiji Allah ya kare ku, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Hajiya Hajara kenan da aka fi sani da Ummi da wannan godiya ta ko?
Ga Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura ba, wanda kuma ina ga Salisu da wannan zan barka kai sallama da ma sauraro.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To masu sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki, musamman Adam Suleiman da muka kasance tare, sai Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Ummu Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo nake fatan mu sha hutun ƙarshen mako lafiya.